Bambancin mutumin da yake ambaton Allah da wanda baya yi tamkar bambancin rayayye da matacce ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma shi ma abocin ambaton Allah kwatankwacinsa da wanda baya ambaton Allah kamar kifin da yake cikin ruwa ne da kuma kifin da yake wajen ruwa. Kifi a cikin ruwa shi sarki ne, da haka duk wanda ke ambaton Allah tsaye da'iman abadan, to shi sarki ne wajen garkuwa da samun albarka a rayuwarsa. To sannan abu da zai ƙara taimaka mana mu fahimci wani abu, wani ilimi a cikin wannan bayanin da muke so mu kawo, bambancin mai ambatan Allah da wanda baya yi, shi mu duba Annabi Yunus alaihi salatu wassalam da Fir'auna. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam annabi ne manzo wanda kusan za a ci ya zo al'ummarsa kusan so biyu, kuma shi kaɗai ne annabi manzo da ya zo al'ummarsa so biyu a lokaci guda ɗaya. Don da za a ce ko lokaci guda a lokaci guda ɗaya, domin sai da ya zo su yi imani shi ba su imani da shi ba, ya samu damuwa ya tafiyarsa, ya shiga kwale-kwale, ya shiga teku, ya faɗa cikin ruwa, kifi ya haɗe sa, da ƙarshe dai kifin ya ƙasa da shi cikin ƙarƙashin ruwa. To bayan kifin da ya faɗa cikin ruwa da shi, sai Annabi Yunus alaihi salatu wasallam sai ke jin halittun can cikin ruwa suna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi ne ke mamaki, shi gashi a cikin ruwa ne, bai sai ji sauti na ambatan Allah irin haka, sai ke mamaki kuma akwai wata halitta ne mai ambatan Allah irin haka, sai shi ma sai ya kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ce fastajabna lahu, sai sai muka karɓa masa. Da yawa malamai na cewa fawul istijaba ce, sai muka karɓa masa nan take, ruwa bakin sa ke da wuya, sai muka karɓa masa. Wa najjaynahu min al-gham, sai muka tsira shi daga bakin cikin halin kangin da yake ciki. Allah ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Da wannan zikiri da wannan addu'a ta Annabi Yunus alaihi salatu wassalam muke tsiratar da masu bakin ciki, masu imani. Amma me yasa wannan addu'a ta yi tasiri ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam? Sai Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin. Dalilin da yasa a wannan halin da yake cike roki Ubangiji Allah ya amsa mishi, kana minal musabbihin, ya kasance kafin wannan rana, kafin ya fada teku, kafin kifi ya haɗe shi, kana minal musabbihin, ya kasance daga cikin masu tasbihi, masu ambatan Allah. To kai ma kafin ka shiga halin da kake ciki, ko kafin ka samu fita daga mafitar da kake nema a rayuwarka, kai ma ma'abucin Allah ne, ko sai yanzu yanzu ne da kake da buƙata ga Allah kake a so ka ambaci Allah? In haka kake baka ambatan Allah kafin yau, wallahi ba lalle ne ka samu ijaba ba. Kwatankwacin abin da ya faru da Fir'auna, shi Fir'auna bai tashi imani da Allah ba sai sanda ya fada a cikin teku, shi ma dukkaninsu a cikin teku teku ne, ruwa ya fangal fangal ya zo ya ga halakarsa, nutsewa da halaka. A nan ne fa ya ce ashhadu anna allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Shi kan fa ya yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi fa yanzu yana daga cikin musulmai. Allah ce yanzu ne Fir'auna za ka yi imani? Ina imanin ka zai maka amfani a yanzu? Ina za ka ga amfanin wannan imani? Ina za ka samu ceto? Ina za ka samu fita? Baka tashi ambatan Allah ba sai a yanzu yanzu nan? Ya ce ina alfarma ɗaya za mu yi maka, al-yawma nunajjika. Allah ce yau kan za mu tseratar da kai bi badanika da gangar jikinka, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga yan bayanka, don ka zama aya ga yan bayanka. Me ya kamata mu lura da shi a nan? Saƙon da ya kamata mu lura mu gano bambancin mai ambatan Allah lokacin da bala'i ya zo mishi da wanda baya ambatan Allah idan musiba ta zo mishi. Mai ambatan Allah da'iman abada idan musiba ta zo maka tana zuwa da mafita da kuma sauyi na alheri. Shi ko wanda baya ambatan Allah, bai damu da addu'a da neman taimakon Allah ba, idan musiba ta zo mishi to tafiya take da shi gaba ɗaya, halaka yake gaba ki ɗaya. Shi yasa manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi yake cewa babu wani ma'abocin damuwa qattu da dai da zai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin so uku. Ba ci Allah ya tsiratar da kai daga abun nan bakin ciki da wannan damuwa. Sallallahu alaihi wasallam. So da haka kiran da muke ga mutane cewa mu kasance mu abota ambaton Allah da'iman abadan. Wannan ɗabi'a ce da Allah yake so, Annabi ya karantar da mu, ɗabi'a kuma nagartan bayi ce. Tare da fata wannan takaitacciyar nasiha za ta amfani mu duniya mu da lahirar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.